Ta leƙo ne dai ta koma ga jam'iyyun siyasun Najeriya da suka kalubalanci jadawalin hukumar zaɓen a kotu. Dama dai jam'iyyar Hope Party ce ta jagoranci shigar da karar kan cewa hukumar zaɓen ba ta da ikon tursasawa jam'iyyun siyasu wa'adin da ya saba da dokar zaɓe ta Najeriya. Alƙalan guda uku da suka yanke hukunci sun amince da cewa jam'iyyar Hope Party da ta shigar da karan ta gaza nuna yadda jadawalin da hukumar zaɓen ta fitar ya shafe ta. Malam Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar ADC ta 'yan adawa da suke cikin jam'iyyun da suka nuna ja da jadawalin da hukumar zaɓen ta fitar.
Tabbas wannan hukunci zai tawaye wa mutane da yawa haƙƙi, domin mutane da yawa hakan ya takura musu, ya hana su su samu damar a dama da su a cikin harkokin primary election na wannan zaɓen da yake tafe. Take haƙƙin mutane ne kuma take haƙƙin jam'iyyu ne. Tabbas wannan babban koma baya ne ga abubuwan da ya shafi harkokin siyasa a Najeriya gaba ɗaya. Idan ba a ba jam'iyyu cikakkun iko na gudanar da shirye-shiryen su kan yadda ya kamata ba, to tabbas hakan yakan iya shafan nagarta da ingancin shi kansa babban zaɓe.
Hukuncin kotun da yi bai fito ya musanta jayayyar da ake yi a tsakanin jam'iyyun siyasu na tanajin da dokar zaɓe ta yi ba, inda ta ba da damar kammala zaɓuɓɓukan fidda gwani tare da miƙa sunayen ana sauran kwanaki 120 a gudanar da zaɓen. Dr. Yunusa Tanko, kakakin Peter Obi ne ɗan takarar neman shugabancin ƙasa a jam'iyyar NDC a Najeriya, na ganin hukuncin kotun ya ƙara haifar da ruɗani ne maimakon warware shi.
Wallahi dai wannan dai hukuncin ta kotu gaskiya akwai dambarwa a cikinta. So babu takamaiman ganewa me a ƙiblan ita kotun take nufi. Amma ni a nawa ganin kotun koli ita ce za ta warware duk wannan dambarwan da ake ciki. Su kotunan nan sun ƙara dagula lissafin da ake ciki ne. Su saboda haka gaskiya ya kamata ita kotun koli ta warware wannan dambarwa mu gane me a ƙiblan abin da ake ciki ne.
Mafi yawan jam'iyyun siyasun Najeriya sun samu kansu a halin da suka bayyana mawuyaci, musamman akan wa'adin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani da ma wa'adin da aka gindaya masu na shigar da sunayen 'yan takara na zaɓen, wanda sauran fiye da watanni 6 a gudanar da shi. Amma ga Mr. Nick Dazang, tsohon darakta a hukumar zaɓen Najeriya, na bayyana buƙatar fahimtar sanya lokaci mai tsawo domin shirye-shiryen zaɓe fa ba wasa ba ne.
A na ɗaya, da Afirka maso yamma mu ne ke da al'umma fiye da duk ƙasashen. Yawancin kayan zaɓe ana shigar da su ne daga ƙasan waje. Saboda hakan ka duba, duk da cewar muna shigar da kayan zaɓe daga ƙasan waje, kaga shi BVAS ɗin nan da ake amfani da shi a ƙasan China ake zuwa ake sarrafa shi, sa'an nan a dawo mana da shi.
Tsare-tsaren zaɓen Najeriya dai yana shan gyara tamkar tsohon takalmi da ya faɗa hannun gyartai. Domin shi kansa zaɓen sai da aka canza lokacin gudanar da shi daga watan Fabrairu da aka saba zuwa watan Janairu saboda azumin watan Ramadan na shekara mai zuwa. Sannan duk da sanya wa'adi da hukumar zaɓen ta yi, tana ta ɗage-ɗage na ƙarin wa'adi ga jam'iyyun wanda yawan su suna da shari'o'i a kotu da ke zama ƙalubale wajen shirye-shiryen zaɓen da za a yi a watan Janairun baɗi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.